الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Suratul Bayyina ana ce mata Suratul Bayyina, ana ce mata kuma Suratul Qayyima. Wannan sura ita kuma a Madina ta sauka, tana da ayoyi guda 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Waɗanda suka kafirce daga mazuwa littafi da mushrikai ba su zamo ba munfakina masu rarrabuwa hatta ta atiyahumul bayyina, har sai da ainihin hujja ta zo musu. Rasulun ɗin nan shine hujjar. Rasulun minallahi, wato manzo daga Allah, yatlu suhufan, yana karanta musu wasu takaddu, mutahharatan, wato abin tsarkakewa, min albatil, daga abin da yake ba na daidai ba ko kuma ƙarya. Fiha kutubun, a cikinta akwai hukunce-hukunce rubutattu, qayyima, wacce take miƙaƙƙiya. Wa ma tafarraqa allazina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi ba su rarrabu ba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, face bayan hujja ta zo musu.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه.
وما أمروا بم أمرce su ba fit Taurata wal injil, fit taurati wal injili, a cikin attaura da injila, illa liya'budullaha, sai dan su bauta wa Allah, mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addini gare shi daga shirka, hunafa'a, wato masu bi a bisa addini na Annabi Ibrahim kuma addinin musulunci, wa yuqimu salata, su tsayar da sallah, wa yu'tu zakata, kuma su ba da zakka, wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini miƙaƙe. Innal ladzina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafirce, min ahlil kitabi, daga ma'abota littafi, wal mushrikina, da mushrikai, Fi nari jahannama khalidina fiha, za a sa su cikin wutar jahannama, khalidina fiha, ababan kaddara wa dawwama cikinta. Ula'ika, waɗannan, hum sharrul bariya, su ne mafi sharrin talikai. Innal ladzina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, ula'ika hum khairul bariya, su ne wato mafi alkhairin wato halitta. Jaza'uhum inda rabbihim jannatun adanin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Sakamakon su a gurin Ubangiji shine a ba su aljanna wacce radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yadda, waradu anhu, su ma sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su, su ma sun yadda da shi. Zalika liman khashiya rabba, wannan sakamako ne ga wanda duk ya ji tsoron ubangijinsa. Allah ka azurta mu da tsoronka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Suratul Zilzali, ita wannan sura madaniya ce, samanin aya, tana da aya 8. Bismillahir rahmanir rahim. Idza zulzilatil ardu, idan aka girgiza ƙasa, zilzalaha, girgiza ta, girgizawa, tahriquha shadidan shadidin, shine motsa ta mai tsanani. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ita ƙasar ta fidda abin da ya nauyaye ta na daga taskokinta. Wa qala al insanu, mutum yana cewa malaha, wai me ya faru ne? Yawma idin, a wannan rana ko wannan yini, to haddisu akhbaraha, ita ƙasar tana ba da labarinta, bi anna rabbaka awhalaha, cewa ubangijinta, Ubangijinka, awhalaha, shi ya mata umarni da ta yi haka. Yawma izin yasdurun nasu ashtatan, wannan ranar ita ce mutane za su gangaro ashtatan, wato jama'a jama'a, mabambanta mabambanta, ashabul yamini, ashabul shimal, liyurau a'malahum, za su zo ne saboda a nuna musu ayyukansu. Faman ya'mal mithqala dharratin, wanda duk yayi aiki misalin ƙwayar zarra saboda ƙanƙanta, khairan, na alkhairi, ya rahu, zai ga abinsa na lada. Wa man ya'mal mithqala dharratin, wanda duk ya ga yayi aiki wato na misalin ƙwayar zarra na sharri, ya rahu, shi ma zai ga abinsa, zai ga sakamakonsa. Allah ya sa mu yi aiki kyakkyawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا.
Wannan sura, suratul Adiyat, makiya ce, tana da aya 11. Bismillahir rahmanir rahim. Wal adiyati dabhan, Allah na rantsuwa da dokuna waɗanda suke gudu, gudun da zaka ji motsi a ciki, ko yanzu in doki yana gudu ka zo kusa da shi zaka ji ƙarar cikinsa. To Allah yana rantsuwa da shi dokin dokunan, kuma yana rantsuwa da wannan ƙarar. Falmuriyati qadaha, Allah na rantsuwa da dawakai waɗanda da kofutan da kofatansu saboda gudu, idan suka haɗu da ainihin duwar watsu wuta na ƙyattuwa. Falmughirati subha, Ubangiji yana rantsuwa da ainihin dawakai waɗanda suke kai farmaki lokacin safiya.
فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Allah na rantsuwa da dokuna yayin da suka fita a gudu da gudu suna ta da ƙura a fagen fama. Innal insana, lalle mutum, lirabbihi lakanud, mai bijircewa ne ga ubangijinsa. Wa innahu, haƙiƙa sha'anin da lamarin, ala zalika, akan haka, Ubangiji la shahidun, mahalarci ne, yana kallon kowa. Wa innahu li hubbil khairi la shadidun. Hakanan ɗan adam a wajen san dukiya la shadidun, mai ainihin tsanantawa ne. Afala ya'lamu idza bu'sira ma fil qubur wa husila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawma idhil la khabir. Ubangiji mai ba da labari ne da abin da ainihin a wannan rana kowanne ɗaya bayan ɗaya Allah sai ya baka labari.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية.
Suratul Qari'a, wannan sura makiya ce, tana da ayoyi guda 8 ita ma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Qari'a, wannan Al-Qari'a suna ne irin sunaye da alƙiyama take da shi. Ma mal qari'a wa ma adraka mal qari'a, mai kwankwasa kenan. Wa ya sanar da kai mal qari'a, mecece qari'a? Allah ya ce yawma yakunu nasu, idan baka santa ba, ita ce rana wacce mutane za su kasance kal farashil mabathuth, kamar fari masu tashi. Idan yanzu fari suka cika gurin nan aka motsa, da an yi motsi haka za ka ga sun tashi far. Ai ba guri ɗaya za su yi ba, wannan te gabas, wannan te kudu, wannan te arewa, wannan te yamma. To wannan ranar haka za ka ga halitta tana yi. Wata kunul jibalu, duwar watsu za su kasance kal ihnil manfush, kamar auduga wacce aka cire mata ƙwayoyin da suke cikinta. Fa amma man thaqulat mawazinu, wanda ma'auninsa ya nauyaya da kyakkyawan aiki akan mummuna, fa huwa fi 'ishatin radiya, wannan yana cikin rayuwa wacce take yardajjiya a cikin aljanna. Allah ya sa muna ciki. Wa amma man khaffat mawazinu, amma wanda wato ma'auninsa ya zamana bai yi nauyi ba, yayi sakwa-sakwa saboda rinjayen mummunansa, fa ummuhu hawiya, uwarsa ita ce hawiya, wato zai shiga wutar hawiya. Wa ma adraka ma hiya, mecece mahiya ɗin nan, wa ya sanar da kai ita? Narun hamiya, ita ce wuta mai tsananin ƙuna. Allah ya kiyaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Suratul Takasur ita ma makiya ce, tana da ayoyi guda 8.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakumut takasur. At-takasur ay at-tafakhur bil amwali wal aulad. Alhaakum. Allah ya ce alfahari da dukiya da 'ya'ya, alhaakum, ita ce wato ta shagaltar da ku an ɗa'atin lahi, ga barin bin Allah. Menene rayuwar duniya yake sawa mutum ya shagala? Ai dukiya da 'ya'ya. Allah ya kiyaye mu. Hatta zurtumul maqabir, har sai sun ziyarci makabarta. Mutum ya ji shi a tukunya wai sannan zai salati. Ai da ka ji ka a tukunya, ba sallah, ba salati, ba zikiri, sai kuma kawai sakamako. Kalla saufa ta'lamuna, da sannu za su gani, za su sani. Summa kalla saufa ta'lamuna, da sannu za su yi sani. Kalla, tabbas, law ta'lamuna ilmal yaqin, da sun san wato ilmul yaqin, ilimi na yaqini na tabbaci, latarawunnal jahim, wallahi za su ga aljahim, wutar jahim kenan. Allah na rantsuwa, satarawunal jahima iyanan, wallahi za su ga wutar jahimu da idanunsu. Summa latarawunnaha, sannan wallahi za su ganta ainal yaqin, wato gani na ido da ido. Summa latus'alunna, sannan wallahi za a yi musu tambaya, yawma idin, a wannan yini, anin na'im, akan ni'ima da Allah ya yi ma. Ya baka ido, ni'ima ce, wallahi sai Allah ya ma tambaya akan wannan idan. Ya baka kunne, wallahi Allah sai ya ma. Ya baka hanci, wallahi sai Allah ya yi ma. Ya baka baki, wallahi sai Allah ya yi ma. Ya baka gida, wallahi sai Allah ya yi ma. Ya baka ‘ya'ya, duk ni'imomi ne ko? To da duk ni'ima, in dai sunanta ni'ima, la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Wani malami na cewa halaluha hisabun wa haramuha iqabun wa balwa. Halaluha hisabun, wai halal halal shi ake wai hisabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ma tambaya, ya kai ka samu naira 1? Idan ka tsira da wannan tambayar, hanyar da ka bi ka sama ka tsira, hanyar da Allah yake so ce daidai ka bi ka samu, to za kuma a yi ma tambaya ta yaya ka kashe. Wani ya tsira a wajen nema, amma ya shiga bala'i a wajen yadda ya kashe. Kenan wajen kashewar ma ba kowane guri Allah yake so ka kashe kuɗin ba. Shine summa latus'alunna. Idan da mutum zai tsaya ya ta tafakkuri akan wannan, ya ishe shi wa'azi. Duk ni'ima, lafiya da Allah ya baka, zai ma tambaya akai. Sutura da Allah ya baka, zai ma tambaya akai. Wallahi za ka yi ma bayani. ‘Ya'ya, wallahi Allah zai ma tambaya. Mata, Allah zai ma tambaya. Abokai, Allah zai ma. Makwabta, duka. Lafiya a cikin jikinka, fatarka ce take shining, ƙarfi ne kake takama da shi a jikinka, duk ni'ima ne. Abin hawa Allah ya baka, duk ni'ima ne. To kuma da sai da ya rantse ya ce wallahi sai ne ma tambaya akai. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Ruwa ne da aka baka ka saya zaka sha mai sanyi, wallahi sai Allah ya ma tambaya akai.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Suratul Asri, wannan sura makiya ce, wato su biyu ne a cikin Alƙur'ani suke da ƙarancin wato ayoyi. Daga ita sai Suratul Kausar, waɗanda duk ayoyinsu uku uku ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr. Allah yana rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Au bi zamanin nabi, ko kuma Allah yana rantsuwa da zamani irin zamanin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace innal insana, lalle mutum, lafi khusrin, yana cikin hasara. Duk ɗan adam ɗin da ka gani a cikin asara yake, kowaye.
Komai mulkinsa, komai malintarsa, komai talaucinsa. Illal ladzina amanu, sai istisna'i, ya ce banda waɗanda suka yi imani. To ai mun tsira, mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bai tsaya iya nan ba, sai ce wa amilu salihat. To wannan shine yake da wahala, yin aiki na ƙwarai. Ba iya sallah ba ne aiki na ƙwarai. Akwai akhlaqul hamida, ɗabi'o'i waɗanda suke abin yabo, wanda ko maƙiyinka ya san mutumin kirki ne kai. An gane ko? Ko maƙiyinka ya san mutumin kirki ne kai. Yanzu Allah baya turo mu, baya turo wa'azi a zo a yi wa mutum wa'azi saboda yana da faɗa, a mar wa'azi ya daina faɗa. A wannan ba zai yiwu ba, halitta ce ko? Me faɗa masifaffe, ni ina ganin ma ya fi daɗin sha'ani. E, duk wanda Allah ya bashi babansa masifaffe ne, ya goda Allah. To wani zai ce da ni, wanda Allah ya bashi babansa mai haƙuri fa, shi kar ya goda Allah? A'a, ba haka nake nufi ba. Shi an fi cutuwa da uban da yake da mai haƙuri ne, amma mai uba mai faɗa ba a cika cutuwa da shi ba, saboda shi mai haƙuri za ka saɓa mar, ya ji ciwo sai ya haɗiye. To wannan zafin da ya ji sai ya ma illa. Shi kuwa mai faɗa ba ka yi ba ma ya zazzage ma. An gane ko? Eh, za a ga duk wanda iyayensa masifaffu ne, za ka ga nutsuwarsa daban take da wanda mahaifinsa ba mai faɗa ba ne. Haka ne ko? Saboda ya yi kuskure an balbale shi, bai yi kuskure ba ma an balbale shi, faɗan wani ma ya dawo kansa. To shine wa amilu salihati. A cikin aiki nagari shine akwai ɗabi'a mai kyau. Ka yi ɗabi'a da iyayenka mai kyau, ka yi ɗabi'a da ƴan uwanka mai kyau, ka yi ɗabi'a da ainihin maƙwabtanka mai kyau, ka yi ɗabi'a wato da ainihin abokanan arziki ɗabi'a mai kyau. Ya zama ba a ɓatawa da mutum. In ka ga kana fushi da wani, kana ɓatawa, to lallai akwai karikice a zuciyarka. A'a, in mutum ya ma ba daidai ba ka nuna masa, to ya shige. Sai dai mutum shi ya gaba da kai, kai kar kai da shi. Gaba ba ɗabi'a ce ta musulmi ba, gaba ba ɗabi'a ba ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Gaba ba ta cikin ɗabi'a akhlaqul hamida, ba ta cikin ɗabi'o'i waɗanda suke abin yabo. Duk abin da wani zai ma, kar kai gaba da shi. Mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum in ya wayi gari ya kwana 3 bai yi magana da wani ba, a duniya akwai wanda kake gaba da shi kuka yi kwana 3, manzan Allah ya ce da ka hutar da kanka da sallah da azumi, dan Allah ba karɓa zai ba. To kaga saboda kawai ka ɓata min rai sai in janyo abin da ni zan zo in yi ibada kuma Allah ba zai karɓa ba. An fahimta ko? To kar a yi irin waɗannan abubuwa, a yi ɗabi'a mai kyau. Illal ladzina amanu, lallai sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, wa tawasaw bil haqq, suka yi ainihin wasisi da gaskiya, wa tawasaw bis sabr, suka yi kuma wasisi da haƙuri. Duk wanda kaji an ce yana da wani abu mummuna, aka ce wai halinsa ne haka, ƙarya ne. Duk ɗabi'a wacce take mara kyau za a iya yin wa'azi a kanta, kuma mutum zai iya dainawa. An gane ko? Zina, ya ce ai ɗabi'arsa ce, a ya fi shekara 40, a ai ba zai iya dainawa ba, ƙarya ne. Ƙarya, mutum yana yin ƙarya ya ce ai ba zai iya dainawa ba. Kai ina masu maganan nan, magana ɗaya biyu su ce wallahi wallahi, su ma za su iya daina. Eh, magana ɗaya biyu, wallahi billahi lazi, na rantse da Allah. Shi ɗabi'arsa ce haka. To shi wannan rantsuwar ba rantsuwa ba ce wacce ta mutane, rantsuwa ce tasa, shine la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum. To wannan shi Allah baya kama shi akan rantsa-rantsa, tunda ta riga ta zama mai jiki, amma ba ɗabi'a ba ce mai kyau.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع ماله وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Wannan sura, suratul Humaza, makiya ce, ita ma tana da aya guda 9. Bismillahir rahmanir rahim. Wailun, za a ta ji ana wailun wailun ɗin nan.
Wani rami ne a jahannama, wadi ne a cikin jahannama, wanda idan ya taso, ta taɓa kai ƙara ita wutar wajen Allah, ta ce ya Rasulullahi, wannan gurin yana ƙona ni. To yaya wuta ta ce ta ana wani shashi nata yana ƙona ta, yaya kake kalla? To ita kuma wannan wuta mafi yawanci waɗanda aka tanada a kansu masu sallah aka tanadar wa ita, wanda za mu karanta shi. Likulli humazatin lumaza, ga dukkan wanda da mai ƙifce da mai yafuci, su Allah ya wannan tanadi. Allazi jama'a malan, waɗanda suka tara dukiya wa addada, suka yi tanadinta, suka yi wato suka ainihin tattalinta. Yahsabu anna malahu, azatansu wannan dukiyar tasa akhlada, za ta dawwama, ba za ta ƙare ba. Wallahi duk dukiyar da ka samu in baka yi aikin alkhairi da ita ba, wallahi sai kai da ka sani. Kai na rantse ma da Allah, duk wanda Allah ya bashi dukiya ya shiga gidan aljanna, kowane irin aikin alkhairi yayi da ita sai yayi da ya sani a aljannar ma, sai ya Allah ina ma nayi fiye da haka. Da yawa wani zai je lahira ya ga gidansa nan banda ciyayi babu komai, me yasa bai gina ba? Aiki ake tukuru a duniya. Kuma duk wanda Allah ya bashi kuɗi, ya bashi makullaye guda biyu, na aljanna da na wuta, zaɓi ka darje. Kalla layun bazanna, Allah ya ce na rantse da girma na, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, layun bazanna, sai na yi jifa da shi fil hutama, a cikin wuta wacce ake ce mata hutama. Da Allah akwai bambancin an sa ka da a ɗauke ka a jefa ka, haka ne ko? Allah ya rantse ya ce wallahi sai na jefa ka. Wa ma adraka mal hutama, wa ya sanar da kai mecece hutama? Baka san hutama ba? Narul lahil muqada, ita ce wutar Allah wacce take ake rura ta, allati tattali'u 'ala al-af'ida, wacce take leƙowa leƙawa akan zuciya. Ita ana jefa ta hudama ɗin nan, ita zuciya take kamawa, ita zuciya take hari sai ta kama ta ƙone. Innaha alaihim mu'sada, ita ɗin nan mu'sadatun alaihim, ita ce wacce ake in an sa mutum a ciki ake rufewa a kanta. Duk wanda aka sa shi a cikin hudama to ana ma maganar da kai za a yi walda. Allah ya kiyaye mu. To shi fa Allah ba fa a cewa ya haƙuri, Allah ba a ce mar ya haƙuri. A nan za ka iya ba wa Allah haƙuri kuma sai ya haƙura, amma in an je lahira ba za ka ce ya haƙuri ba. Umarni ne zai ce a kai ka wuta. Idan ya ce a kai ka wuta, to waɗanda suka zo kaiwa ba abin da za su saurare ka yi za su. Allah ya kiyaye mu. Da Allah in mun shagalta da wani abu da Allah ya bamu, mu dinga yi muna dubayya. Mutuwan nan za ta iya faɗo mana ba tare da mun shirya ba. Shikenan mun rabu da ƴaƴanmu, mun rabu da iyalanmu, mun rabu da ƴan uwanmu, mun rabu da abokan arziki. Daga kai sai halinka, sai ɗabi'o'inka kyawawa, munana kuma su sake tattamke ka. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Fi amadin.
Fi amadin mumaddada. Za su shiga ciki wato har abada. Allah zai miƙar da wannan abun, kar ka ɗauka shekara ɗaya ko shekara biyu.
Ci gaba.
Eh mana, ko mu tsaya?
Da gobe Juma'a sai mu tashi alam tara kai ba
Yanzu nan ba shawara 10 kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Suratul Fili. To alhamdulillah, sai mu tsaya ɗan. Mun raba kenan ko?
Shawara sura 9 idan Allah ya kai mu gobe, in Allah ya da za mu kai. Kaga mun zo gobe kuma ai ba rage ko?
Insha Allah.
Gobe za mu kai nasi insha Allah. Allah ya sa muna nan. Allah ya sa a yi da mu kuma. Wannan sura, suratul fili, abinda yasa aka ambace ta suratul fili, akwai magana giwa a cikinta. Tana da ayoyi guda 5 kuma a Makka aka saukar da ita. Akwai wani bawan Allah wanda ake ce masa Abraha, shine yayi yunƙuri, an ce ya gina wani ɗaki ne kamar irin ɗakin Allah, kamar Ka'aba. Ya ce shi ma a zo a dinga zagawa. Sai ya zama na wannan ɗakin bai yi farin jinin na Ka'aba ba, sai ya fusata ya ji haushi. Da ya fusata ya ji haushi, sai yake tambaya ya kamata a yi. Aka ce ai dai ka bar wancan ɗakin to wannan ba wanda zai zo ma, amma in ka rushe wancan ɗakin shikenan. Shikenan sai ya ɗaura ɗamara, ya ce wallahi sai ya je ya rushe. To da ya tafi, to shine Allah yake ba wa manzan Allah labari. To a daidai wannan shekarar aka haifi manzan Allah kuma. Allah yake cewa da annabi, alam tara kaifa, alam tara, yanzu ba kai gani ba, kaifa fa'ala rabbuka, yaya Ubangijinka ya aikata bi ashabil fili, da ma'abota giwa, ya Ubangiji yayi da su. Sai sake gaya masa, ai alam yaj'al kaidahum, ai Ubangiji ya sanya kaidunsu fi tadlilin, a cikin bata. Wa arsala alaihim, shi Ubangiji komai da ka sani na halittarsa sai ya zama makami in ya so. Yanzu ɗan adam duk shanu ko komai ko cikin nan ne shanu, mutum ɗaya sai ya control ɗinsa ya kora su ko su fita su kiwo kuma ya dawo da su. Mutum ɗaya. Zaki duk faɗansa ka je ka gani waye yake sa shi a keji, mutum ne. Haka ne ko? Doki, idan doki yanzu ya taho a guje mu tafi mu ce za mu tare shi, ba zai taru ba, amma mutum ɗaya sai ga ya sarrafa shi. Haka ne ko? To shi kuma mutum ɗayan nan, shi kuma Allah sai ya turo masa sauro sai ya hana shi bacci. Ba haka ba ne? Sai hana ka bacci, sai ka ji mutum yana ta ɗumawa kansa duka, fa fa. Kuma in ya ga dama ba mai cizon zai turo ma ba. Ka san shi an ce wai namijin ba shi ne mai cizon ba, wai macen ce mai cizo. Shi namijin ihu kawai zai dinga yi ma. Gaba ɗaya rayuwar sauro, gaba ɗaya tsawon ransa gaba ɗaya a duniya sati 2 ne Allah ya rubuta mara. Wani ma ranar da ya fara tashi yadda ranar za a kashe shi, amma ko ƙyale shi aka yi shi kaɗai ya rayuwarsa shi kaɗai sati 2 ne ya tafi. To da Ubangiji ya ga rundunar Abraha ya isa, yana ganin ya isa, Allah bai turo mar mala'ika ba, bai ce wata runduna ta taho ba, tsuntsaye waɗanda baka su shige kai haka da ainihin danko ka harbi tsuntsaye, ce su ya tura masa, ya ce ku je ku yi min maganinsa. Shine wa arsala alaihim, Ubangiji ya tura musu tsairan tsuntsaye ababila, gungu gungu, jama'a jama'a, kowane ɗaya daga cikinsu akwai sunansa. Tsuntsun ɗaya ya ɗau wata a baki, ɗaya a ƙafarsa, da ya zo zai jefa ma ita, ta fasa kwalkwalin, ta shiga ta maɗiga, ta fita ta maƙogaro, ta fita ta dubura, ta fasa ainihin dokin da kake kai, kuma ta koma ƙarƙashin ƙasa. In banda Allah waye iya wannan abu? Tarmihim, suna jifan su bi hijaratin, da tsakon kwani min sijil, daga taɓan jahannama. Faja'alahum ka asfin ma'kul, sai ga su Allah ya mai da su ka asfin, kai ka ce wata wato wata ciyawa ce ma'akulin wacce aka ci, aka cinye, aka tattake ta. Mutanen duk sun zama haka. Ina ta kamar? Alhamdulillah. Amin ya Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Mun yi yau mun kai a sura a cikin surorin Alƙur'ani, surorin da suka rage mana sura 9. Gobe idan Allah ya kai mu, bayan mun yi sallar Juma'a, za mu khatama, za mu kai zuwa nasi in Allah ya yarda. Kuma mun yi hatama Ƙur'ani tsawon shekara 9 kenan. Allah isa mu sake ganin wata tara, ba tara ɗaya ba, tara so tara.
A'a, na ji ba ku ansa ba, wasu suna so su tafi kenan su. Allah ya sa mu maimaita. To yawwa, to Allah ya sa wata shekara, wasu shekarun da za mu yi ya zamana da ku za mu sake cewa yau mun sake kai shekara kaza. Don wannan ma ba mu san shekara nawa za mu yi ba, gashi Allah ya kawo mu. To wannan kuma wacce za mu sake juyawa ma ba mu san yaya abin zai kasance ba. A'a, shekara ɗaya ce za mu bugi, shekara biyu ce, a'a wata taran ce, 10 ce, Allah shi ya bar kansa sani. To saboda haka kowa ya tattaro addu'o'insa da buƙatocinsa ya zo ra gobe idan Allah ya kai mu ya sa ta a ciki. An ce za a ansa mana addu'o'i manya-manya. Duk wanda ya halarci hatama ta Alƙur'ani za a samu wato addu'a da Allah manya-manyan buƙatunmu wanda Allah zai biya mana guda 100. 70 zai aje mana a lahira, 30 kuma zai aje mana a duniya. To kai tunani a buƙatar ka 30 manya-manya, wani buƙatarsa manya-manya ba ta kai 30 ba wallahi. Ko ni ɗin nan ba ni da buƙata 30. Saboda haka kaga in aka ce 30, in aka biya min ragowar, kaga ragowar kaga ina bi kenan. Tunda yayi alƙawarin zai biya min buƙata 30, to kenan zai cika min. Nan gaba in na buƙaci wata Allah zai mun. To saboda haka kuma za mu yi wa iyaye addu'a, mu yi wa kuma gari addu'a da ƴan uwa da abokanan arziki da waɗanda suka rigaye mu. Kashi wannan tana cika min ido. Da waɗanda suka yi mana da.